To, rigimar da ta kawurta a tsakanin jaruman masana'antar Kannywood gabaki ɗayansu da hukumar tace fina-finan Hausa, har ya samu dama ya ɗaura Adam A. Zango a gidan kurkuku. Sannan kuma shine da ya ɗaura Rabilu Musa Ibro a gidan kurkuku. A cikin wannan rigima da jaruman masana'antar Kannywood sun ɗauka abin na wasa ne, ba su shiga cikin rigimar katsam ba, sun kisa shiga su saka hannu cikin rigimar gadan-gadan. Sai da ya tabbatar musu cewa zai musu ɗauki ɗaiɗai. Ya fara rairayewa, ya fara ɗaukan manya-manyan jaruman da ake takama da su a wannan lokacin. Duk da dai shi daraktan, ko kuma a ce ɓangaren shi hukumar tace fina-finan Hausan da ofisoshin da suke ƙarƙashin su, irin su darakta of film da sauransu, suna yin wata hikima ne kafin su kama ɗan fim. Duk da dai an ce da ɗan gari ka ci gari, an zargi wasu mutane daga cikin masana'antar Kannywood, mutum uku da za mu kawo muku sunansu, wanda kuma zargin ya tabbata su ne suka dinga ba da liket ɗin yadda za a yi a ci zarafin 'yan fim, wanda kuma suna neman gindin zama a wajen shi wannan darakta na wannan fim ɗin, ma'ana shugaban hukumar tace fina-finan Hausa na wannan lokacin. Wa'annan mutanen sun yi ƙoƙarin su shiga jikinsa, ya ja su, ya ba su ofisoshi, sannan ya saka musu albashi, amma za su dinga ba shi bayanan sirri akan yadda zai yi ya kutsa cikin masana'antar Kannywood don samun nasarar cin zarafin jaruman da suke ciki da daraktocin. A iya cewa da ɗan gari dama ka ci gari, ba zai iya aiwatar da wannan aikin ba sai ya samu salo na munafunci na wayanda za su ba shi haɗin kai akan aikin. Waɗannan mutum uku sun yi wannan ƙoƙari, kuma dukkansu maza ne. Wani abin mamaki, idan mai sauraro ya ji sunansu zai yi matuƙar mamakin cewa kwata-kwata ba su kama da za su iya laɓewa su yi shune a ci zarafin 'yan fim ba. Wanda shi dai shugaban hukumar ya yi amfani da addini, ya nuna cewa zuwa ya tsaftace wannan masana'anta ta fim, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa a wannan lokacin. Zan iya yaba masa a wasu ɓangarori da wasu abubuwa suke faruwa a yanzu, amma zan yi bayanin kuma cin zarafi da ya yi wa masana'antar Kannywood, wanda a lokacin katsam abin da muke kallonsa da cewa ya zo ne ya daƙile wannan masana'anta, ba wai zuwa ya tace fina-finan Hausa ba. Sannan shi kuma gwamnan da ya kawo shi, shi ma yana da wannan mummunan manufar, shi yasa ya ɗauko mutum mai tsatsauran ra'ayi akan addini, mai tsatsauran ra'ayi akan al'umma, mai kuma zafi, ya saka shi a shine shugaban wannan hukumar. Yana daga cikin abin da jaruman masana'antar Kannywood ma hankalinsu ya tashi, suka ce bari su shiga siyasa, ba za su ƙara yadda a kawo musu wani mutum wanda ba ɗan masana'antar Kannywood ba ya zo ya zama shine shugabansu, shi kuma zai dinga tace abin da ba shi da ilimi a kansa. Duk da dai a iya cewa bata canja zani ba, kawo Abba Almustapha ma a matsayinsa na wanda yake cikin harkar, duk dai abin da kai wa ɗan adam a iya cewa baka iya ba. Shi ma Abba Almustapha yana samun matsin lamba a wajen jaruman masana'antar Kannywood na wasu ɓangaren. Duk da dai shi wancan shugaban hukumar mutum uku ne kaɗai ya samu waɗanda suka goyi da bayansa a wannan ɓangaren don su dinga shuni ana kama jarumai. Aka zo aka ɗauko wani alban da Adam A. Zango ya yi mai suna Bahaushiya, da shi aka yi masa shari'a. Aka ware wata kotu wacce 'yan fim kawai za a dinga kaiwa wannan kotun ana gurfanar da su. A iya cewa kotun tafi da gidanka ce, wanda in dai aka ce an kama ɗan fim, ba inda za a zarce da shi sai can. Shi kuma alƙalin dama ya sani aiki zai yi wa gwamna ko kuma aiki zai yi wa wannan shugaban hukumar. Duk da dai an samu wani jarumi ya taka bakin farantin a wannan lokacin, ya yi iyayensa, gayyato shi da aka yi bayani. Duk da dai shi kaɗai ne ma ya iya hari ya kai wa shugaban hukumar tace fina-finan 'yan sanda, aka kuma kama shi a wannan lokacin. Labarin ne dai yana da faɗi, sai dai mu ƙoƙari mu takaita mu tsinke shi iya inda mai sauraro zai saurari iya cikakken bayanin ko kuma ma'anar bayanin. Da aka yi ƙoƙari aka kama Adam A. Zango, aka kai shi gidan bursin, aka ce ana tuhumarsa da ya yi wata waƙa Bahaushiya. Kuma tabbas wannan waƙar ta Adam A. Zango a lokacin, gaskiya idan mawaƙa suka kalle ta, suka kwaikwayi abin da aka dinga yi a wannan lokacin cikin wannan waƙa ta Bahaushiya, to tabbas harka za ta gurɓace. Kuma an yi amfani da sunan Hausa, ma'ana irin wannan shigar da aka yi da wani sunan ya sa, ko a iya wannan za a iya claiming ɗin Adam A. Zango, a ce tabbas Bahaushiya da ya saka ya nuna cewa matan Bahausawa a haka suke. Sannan kuma abin ya ci karo da addini ma irin shigar da aka yi. To idan an kama Adam A. Zango akan gaskiya an kulle shi, Adam A. Zango fitowar tasa da ya yi bai zarce ko ina ba sai Kaduna. Adam A. Zango Za kuma mu yi magana yadda kuma shi ma Rabilu Musa Ibro aka kama shi. Sannan kuma za mu yi magana yadda shi kansa wanda ya nasarar kama shi ma shugaban hukumar a wannan lokacin, duk da dai cewa ga mulki. Adam A. Zango yana zarcewa Kaduna, babu abin da ya fara yi sai ya shiga studio, sai ya fara waƙa. Maimakon ya ci zarafin shi wannan shugaban hukumar tace fina-finan, sai kuma ya kai wa jihar Kano hari. Wanda kuma ya wata waƙa, Adam A. Zango mai gari, yaro ne adan gari, ya shigo garin Kedi, garin Kaduna kenan. Amma kuma sai ya ce a garin Kano akwai naira, amma muna da sarki na Zazzagawa. Ya dai yi attacking ɗin Kano da cin zarafin Kano, amma kuma a waƙar bai nuna ƙarara ba, wanda kuma wasu da dama cikin masana'antar Kannywood suka dinga zamewa, suna guduwa, suna barin jihar Kano, suna tafiya wajen Adam A. Zango. Akwai irin su Falalu A. Ɗorayi, akwai kuma irin su Mustapha na Braska da sauransu, wanda kuma jihar Kano ta yi musu zafi suka koma can, ba tare da cewa an ci zarafinsu a nan ba, amma dai sun nuna cewa suna ɓangaren Adam A. Zango, suka yi masa wannan halaccin, suka je Kaduna suka tashi wani tim. Ashe idan masifa ta masifa, sai kowa ya gudu. A iya cewa su dai wannan guduwar da suka fara yi a cikin masana'antar Kannywood kamar sun yi fargajaji kenan su, kafin ma masifa ta zo suka gudu. Kawai sun gudu ne saboda kishin Adam A. Zango. Ashe kowa sai masifa da ta kori Adam A. Zango sai ta kore shi. Ana nan shugaban wannan hukuma ya ƙara yin nazari, ya ga wa zai ƙara kamawa ya karya shi wannan alƙadarin 'yan fim ko ya karya ƙashin bayan Kannywood. A iya cewa waɗannan mutane guda uku da suke bashi satar amsa. Sai aka kama Rabilu Musa Ibro, shi ma aka garkame shi a kotu. Ana kai shi kotun nan, kankace mai wannan sai gidan bursin. Wanda kuma da dama masana'antar Kannywood ta rikice, ta ɗimauce cewa to wata masifa ta zo gagaruma kuma ba a sanya za a yi da ita ba. Da aka kama shi Rabilu Musa Ibro, sai aka ce ana cajin sa da wata waƙa da aka yi, "Mamamar mamamar haɗa bakace, wayyo Allah haɗa bakace." Wannan waƙa da ita ake zargin Rabilu Musa Ibro. Yan fim suka yi nazari suka ce to wannan waƙar idan ita ake a zargin Rabilu Musa Ibro da yin ta, to kuma waƙar shekara 10 ma da yin fim ɗin. Kamar yadda mutane suka sani kuma, Rabilu Musa Ibro ba darakta bane, ba producer bane, baya yin fim na kamfaninsa, ɗauko shi ake ana sa shi. Wannan waƙa ne da aka tara mata ana rawa ana haɗa bakace. Idan mutum ya musulunta ya shigo cikin addinin Musulunci, dukkan laifin da ya a baya ya riga ya goge, ya zama sabon mutum. A iya cewa ma wanda yake cikin addinin shi akwai kusakurai da ya da laifuffuka, in ba yafe masa akai ba, zai iya cewa wancan sabon musulmin da ya shigo ya fi shi zama sabo gagagal, shi ba shi da kowane laifi. To ba a karar Rabilu Musa Ibro da cewar wancan abun ko da laifi ne a yanzu, tunda an ƙaddamar da wannan hukumar, irin wa'ancan raye-rayen laifi ne. To yanzu kuma tunda dai ya riga ya yi shi tun a baya, ba yanzu ya aikata shi ba, ba za a kama shi da wancan laifin ba. Shekara 7 da yin fim ɗin, shekara 7 da yin waƙar, amma an caje shi da wannan, an kulle shi. A lokacin jaruman masana'antar Kannywood suka fara gane cewa system ne aka ɗauko na yadda za a yi fa sai an tarwatsa Kannywood, da wasu zafafan dokoki da zafafan ƙa'idoji da shugaban hukumar ya sa. Shi ma kafin wasu daga ciki su karya masa alƙadari kenan, ko kuma a ce kafin wani ya karya masa alƙadari. Aka dinga dai munafunce munafunce a cikin masana'antar Kannywood, aka kasa sakin jiki a tunkare shi da rigima, duk da dai an ce ba za ka iya tunkara hukuma da rigima ba, sai dai ta hikima. Kafin a gano waɗannan mutane guda uku su ne suka ke kunno wuta a cikin masana'antar Kannywood, an sha wahala. Rabilu Musa Ibro ana yin belinsa aka sake shi, bai zame ko ina ba sai ya tafi ya je joinin da su Adam A. Zango a Kaduna. Can ga su Falalu, ga Adam A. Zango, ga Rabilu Musa Ibro, su na Braska, an haɗa tim a Kaduna. Yan fim dai suka ci gaba da yin fim a nan, suna cin gaba da yin fim, suna tunanin kamar abun mai yiwuwa ne. Ba san wata masifa da za a kunno musu ba, sai kowa ya gudu da kansa. To ku biyo mu a bidiyo na gaba don ci gaba da ganin yadda za a kasance shi ma a kama shi, da wayayi zai kama shi da waɗannan munafukan. Sannan da ta taburizar da aka yi a Kaduna lokacin da ya ga 'yan fim sun dare sun bar jihar Kano, ya bi su a Kaduna. A nan fa aka ce Operation Taratara. Ku biyo mu a karo na gaba.